Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ni ba waliyyi ba ne, amma ku jira ku ga 2027 daga masu ɗaurewa 'yan bindiga gindi kan ai sulhu, kuma bayan yaudara ce tsantsa, da malaman da suke bin bayan gwamnati ai sulhu da su Bello Turji, duk za ku gani. Da mawaƙa masu karɓo dala cewar Arewa babu ƙorafi, duk za ku gani. Sulumun Dalan ya tona asiri yanzu yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani jawabi na ilimi da wani ma'aikacin gwamnati mai ɗamara ya feɗe wutsiya har bindi. Ya fito da gaskiya muraran ba tare da jin tsoro ba game da sulhun ƙaryar da ake so a yi da 'yan bindiga, inda ya ce duk ƙarya ce da yaudara. Sannan ya yi mamaki da wasu malamai suke saka rigar malanta suke shiga wannan maganar bayan sun san sulhun ƙarya ne da Bello Turji da gwamnatin da ake so a yi yaudara ce ake so a yi wa mutane kawai. Amma ƙarya ce batun sulhun, inda ya ce wallahi duk a jira ƙarshen su, babu wanda ƙarshensa zai kyau, kuma babu yadda za a yi su gama da wannan duniyar lafiya. Ku jira za ku gani. Ni ba waliyyi ba ne, amma za ku tabbatar da maganata a kan shugabannin nan. Bola Ahmed Tinubu ba zai koma ba, sannan mawaƙan da sun san muryarsu tana da amo a wajen shugabanni amma sun ƙi gaya musu gaskiya, su ma za su gani. Ga kuma furucin nasa ku saurara, inda ya feɗe gaskiya game da lamarin sulhun da ake so a yi da 'yan bindiga.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Iyayenmu sun ce mai buhun gishiri bai ji tsoron ruwan sama ba, ballantane mai ɗauke da kwandon gauta. Wato a cikin kwanakin nan akwai abubuwan da yake faruwa a cikin arewacin Najeriya wanda hankali bai ɗauka ba. Alal misali, akwai yaudara da aka shiga ciki na maganan sulhu da barayin daji. Wannan sulhun a bisa ga ka'idodi na sulhu a duniya ba a taba an samu wani abu kaman haka ba. Malaman addini waɗanda suka ba da kai bore ya hau ba domin ta manufa na nema wa al'umma mafita ba, illa domin kare muradin shugabanninsu na siyasa, sun bar mambari sun fada a cikin wannan yaudara. Ana kai da kawowa tsakanin dazuzzuka da jami'an tsaro suna rakiya, ana dawowa a sake bidiyo da su fina-finai na kwaikwayo da kuma na tashin hankali da rashin kunya. Abin da nake so in gaya wa mutanen arewa shine ba a ci arewa da yaki ba. Al'ummanmu gabaki ɗaya a arewa babu wanda za a ci an ci wani da yaki, babu. Turawan mallaka sun zo masan da suka goga da iyayenmu, da suka ga ba za su yi gallaba ba, suka canja salo da lalashi da yaudara kafin aka samu aka shawo kan iyayenmu. Yau an samu yayan arewa waɗanda suke cikin gwamnati, wanda iya saninmu da al'adunmu da abin da kuma muka gada daga iyaye shine duk wanda ya samu kanshi a gwamnati wakili ne na al'umma. Amma yanzu muna da wakilai ne na aljihunsu da matayensu da yayansu da iyalansu. Waɗanda aka zaba sun kawar da zama Abuja, sun ɗibi yayansu sun koma ƙasashen waje. Aikin da suke yi wa Arewa shine in yan majalisa ne su je can suna rawan kakansu, in ya shigo suna rawa suna mishi waƙa. In ya biya musu bukatunsu su kawar zuwa ƙasashen waje ko Dubai, bayan da suka gama yawon siyansu za su dawo su yi umura su dawo gida. Wannan shine irin shugabannin da muke da shi. Mazabansu ma ba su lekawa, babu ruwansu. Aikin da suke ma Arewa shine su fidda kudade su ba matasa, su ba su ƙwaya, suna zagin manya, suna cin mutuncin Arewa. Mun san mawaka a Arewa su suke gaba da juya al'umma, domin suna aika da saƙon al'umma da wahala da halin da al'umma ta samu kanta cikin wakoki. Tasirin mawaka a al'umman Arewa tana da ɗimbin yawa. Allah ya ji kansu Dan Koyo, Allah ya ji kansu Mamman Shata, Allah ya ji kansu iyayenmu da sauran mawaka waɗanda suka yi amfani da wakokinsu sun haɗa kan Arewa kuma sun kawo zaman lafiya Arewa. Ba irin mawaka na Allah ya isa Allah ne da muke da su yanzu, da sun je sun karɓa dala kawai, in sun hau jirgi sun dawo sai su hau waƙa na yan ƙwaya cewa Arewa babu korafi. Har waɗansu su ma sun je sun koye harsuna na azalumai waɗanda suke cin mutuncin Arewa, sun zo suna wakoki da shi. To ba za mu ce muku komai ba, don me uwa murfu baya cin tugaya ba. Sai dai ina so in ƙarfafa wa mutanen Arewa, babu wanda zai ranzane mu, babu wanda kuma zai ci mu da yaki, babu wanda kuma zai ci mu da siyasa, ba shi. In ma in kun ga dama ku haɗa baki da yan bindiga su kwashe dukan al'umma na Arewa su kai daji, za a kada ku. Dama ku saye duka shugabannin addininmu, ku mai da su su zama madugun yaƙin neman zaɓen ku, duk da haka za ka da ku. Domin wannan Arewan Ubangiji Allah ne ya shimfiɗa ta, kuma ya shimfiɗa al'ummai daban, kabilu daban, addinai daban-daban. Babu wanda ya taɓa ya ɗaura ɗamaran yaki da Arewa, ko ta yunwa, ko ta da dabanci, ko ta siyasa, ko ta wani iri, ya yi nasara kan Arewa, ba yi mutumin ba. A duba tarihin shugabannin kasa na Najeriya, duk wanda ya wulaƙanta Arewa an wulaƙanta shi, Allah ya wulaƙanta shi. Don haka waɗanda suke sayayyen mutane masu kishin wannan al'umma na Arewa, kada a yaudare ku, kada a ranzane ku, wai domin waɗansu yayanku sun je suna gwamnati na zalunci, suna raba dukiyan jama'a, suna maganganun banza, ku damu, babu. Malam Aminu Kano babanmu ya ba da shawara, ya ce idan ka dafa wa mutum sani ya hau sama, kuma da yake sama sai ya tufa maka miyawa kai, ya ce kada ka yake shi ba. Wannan madafan da ka kama ya hau, ka ɗauka abunka ka ajiye kasa ka zauna, lokacin sauka ya yi zai yi dungura, ko ya zai yi, to dabaran shiga rijiya rage ga mai tona. Amma ko kare kana so sai ka sake dafa wai hau sama.
ya karbe shi. Waɗannan shugabannin siyasa na yanzu, abin da za mu yi musu kenan. Don haka yayan arewa da suke fita su ce wai an riga an ci arewa, ba yi kan ba. Kuma kada wani razana. Na ji kungiyar wayarwa Nigeria kai, wato National Orientation Agency, ta je tana tara matasa na Fulani a Bauchi, tana gaya musu su goyi bayan gwamnati, idan ba su goyi bayan gwamnati ba za a ayana su yan ta'addan. Ai dama mutanen arewa su ne yan ta'addan, su Turji da sauransu su ne yan kasa na wannan gwamnati. Mun san da wannan. A yaushe kuma kuturu da Allah za ku ayana mu yan ta'adda yaushe? Saboda haka ku matasa kada ku saurata kuma kada ku razana. Wannan kasan Allah ya baku, ya zama dole ne mu kare shi. Ku sa ido ku gani, ni ba waliyu ba, ni ba annabi ba, ku sa ido ku gani cikin yardan Allah waɗanda suke zuwa su karɓa kuɗi dala su dawo su ci mutuncin ku, za ku ga abin da zai faru da su. Amma 2027 wannan gwamnatin ba za ta tsallake ba. Ko menene ta yi ba za ta tsallake ba. In shugaban kasa na ya ga dama ya ɗiba kuɗi ya saye yan yunwa su fita wai suna neman shugabanci domin su raba kan arewa, kanmu ba zai rabu ba. Kowane ɗana kirki ya san kuban gidan ubansa. Da in ba shege ba, ba zai sai da gidan gado ba. Saboda haka mu mutanen arewa ne, ba mu sane komai kowa ba. Amma duk wanda in ya fita zai wulakanta arewa ko ya ci amana arewa, zai gan shi a ƙasa kare da ranar biki. Don haka matasa ku jajirce, iyayenmu sun jajirce shine suka yi nasara. In mun jajirce za mu ga bayansu. Wasalam.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.